Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa insha Allahu. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah zan gabatar da wani muhimmin bayani mai matuƙar muhimmanci domin taimakawa ma'aurata. A cikin bayanin zan kawo bayanan wasu muhimman magunguna waɗanda za su taimakawa amarya kuma za su taimakawa angonta. Daga ciki akwai bayanin amfanin kabewa ga lafiyar ma'aurata. Amma kafin nan zan fara kawo bayani akan ta hanyar da ake sarrafa ɓaure da dabino da riɗi domin ƙarawa magidanta ni'ima a zamantakewar aure. Wannan maganin yana amfani a gurin namiji kuma yana amfani a gurin mace. Yanda ake yi shi ne, da farko za a samu sassaƙen ɓaure, shi wannan sassaƙen ɓaure aƙalla a samu wanda zai kai kamar cikin gwangwanin madara, sai a zuba ruwa misalin lita 2, sai a dafa. Sai ya tafasa sosai, irin tafasar da sai kusan kashi 30 cikin 100 na ruwan ya ƙone, sannan sai a sauke a tace. In aka tace ya kwanta aka sake tsiyayewa, sai a nemo dabino mai kyau a ainihin ɓare ɓawonsa, sannan sai a zuba a cikin wannan ruwan ɓaure, sai a sake mayarwa a kan wuta a tafasa, ana yi ana juyawa, ana yi ana juyawa, har sai ya zamana cewa ya tafasa sosai, ya kai level ɗin da dabinon nan ya koma kamar ya narke. Sannan sai a kawo dakakken garin riɗi sai a zuba, sai kuma a kawo zuma gwargwadon yanda ake buƙata, ita ma sai a zuba, sai a juya a cakuɗa, sannan sai a sauke. In aka sauke, sai mutum ya samu guri mai kyau sai ya ajiye. A kullum sai ka zuba kamar rabin kofi, ka sha da safe, ka sha da yamma. Wannan haɗi ne mai inganci wajen ƙarawa ma'aurata ni'ima, ko mace ko namiji, musamman waɗanda suke fama da kamar bushewar ni'ima, ko namijin da zai zamana cewa yana da ƙarancin wato ni'ima ta aure. In Allah ya yarda wannan yana da tasiri. Sai kuma magani na biyu shi ne wato kabewa. Kabewa dai wacce aka sani, wacce ake yin miyar taushe da ita, ita ce ake samu. Za a samu ɗanya wacce bata ainihin nuna ba sosai. Idan aka same ta sai a feraye ta, sannan sai a yanyanka, a ainihin wato zuba a cikin tukunya, sai a dafa. In aka dafa ta dahu sosai, sai a riƙa tuƙe ta. Idan aka tuƙe wannan kabewa a cikin tukunya, ya zamana wato ta zama kamar wata markaɗaɗɗiya. In ma mutum yana da kamar blender, za a iya zubawa a cikin blender a markaɗe ta. Sai ka samu ka ajiye ta a cikin Firij ko wani guri inda ba za ta lalace ba. Duk sanda za ka yi amfani da ita, sai ka ciko kofi, sai a samu madara ta ruwa ko ta gari, sai a zuba. Amma ana buƙatar a zuba madaran nan a wadace ta yanda ɗanɗanonta zai iya fitowa a cikin wannan kabewa. Idan akwai zuma mai kyau, sai a zuba a cikin wannan kabewa, sannan sai mutum ya shanye. Amma idan babu mai kyau, to ƙwara kar a saka zumar, in dai an tabbatar babu mai kyau. Amma inda akwai zuma mai kyau, to a zuba wato zumar, sai ya fi a sha babu zuma ɗin. Shi kuma wannan haɗi, bayan ƙarin ni'ima, yana ƙara wa ma'aurata wato shauƙi a yayin mu'amalar aure, tare da magance matsalar ƙarancin sha'awa da yardar Allah. Amma a sani, shi ainihin kabewar da ake nufi a yi amfani da ita, an ce wacce bata nuna ba kenan. Kun ga kenan har da ‘'ya'yanta za a haɗa a markaɗe, tunda ‘'ya'yan ba su yi ƙwari ba kenan, don haka ba a cire ‘'ya'yan. Idan ‘'ya'yanta sun yi ƙwari, to kar a yi amfani da ita, sai a samu wacce ‘'ya'yanta ba su yi ƙwari ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaka mana a cikin dukkan al'amuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.